Ce subhana rabbika. Wata ta yi tambaya mai muhimmanci, ta ce ita ke tare da mijinta, she ta yi rasuwa, mijinta zai aure, she ta yi rasuwa da Allah, ta ce in dai ya yi auren ita ma ta bar gida. She ummanta ta ji magana, ummanta biyo ta, ta ce kima in dai ya yi auren kika bar gidan, to ni ma ni da ki ko na rasu maka ki mai addu'a. Umman ta ce na haramta ki ki zauna gidan mijinta. To ina matsayin wannan rantsuwan da ta yi nan? Shin mijin ya aure ta zauna saboda ummanta ta ce in ta fita ta haramta ta, ko dai ya za ta yi, ko rasuwan na da matsayi cikin musulunci? Sheikh, shi ka ce subhana, bayan kaka ka ce subhana rabbika rabbil izzati.
Me ake yi? Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Al'ummar musulmai, kun ji tambaya. Gabaɗayan tambaya yana yawo ne bisa kan rantsuwa da mutum ya yi, kuma yana son ya ainihin koma baya ga bisa ga kan rantsuwa da yake yayi, amma an bi da shi bisa kan mace ne, ita da ummanta da mijinta. Miji ya ga abokiyar rayuwa zai kara mata in ya so rayuwa yayi kyau, shi ta ce ba ta son abuya. Daga nan rashin son ta da abuyan ya kamata ta ba da illa, ta ba da dalili wanda zai ainihin fahimtar da duniyar mutane. In dai an yi an bayar kamar da muka bayar bayani ɓangaren tarbiyya da educationist, ya kamata duk wani kauli da zai fito mana ina tare da shi duke samu ta'lil. She bata iya ta nuna ba, to nan ummanta na da gaskiya bisa kan abin da ta aikata. Domin asali ma Allah na tare da umma, kuma Allah na tare da mijin. Tunda ba ta ba da dalili ba, aure zai yi, auren kuma Allah ya ba shi dama. Shi yasa tunda dama ya fito ga Allah, ba za ki iya yaki Allah ba. Shi yasa she ki sa hankali kaki tarwasar da rayuwanki. Matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi irin wanda ya fi naki girma. Har Annabi ya shiga halin damuwa, Allah ya damu, salihan mummunai suka damu. Me ya faru daga wurin? Abinda Allah ya gaya musu direct na asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aw yubaddilahu azwajan khairan minkun. Ashe akwai fiyayyun mata bayan matattakin manzon Allah inda sun yi wasa da Allah ya nuna su. Amma da yake sun gano kamar lalle kan kusantansu da manzon Allah ya sa suka fi kowa har suka zama iyayen mummunai. Shi yasa in sun fita ga barin manzon Allah, duk wanda zai tai wurin duka wannan mai shin ta fita. Shi su suka yi idrak, shi suka dawo. Allah ya ce wannan yaki da za a yi nan, ko kike son ki kirkiron nan, yaƙin ya fi karfinki, ya fi karfinku. Don Allah na tare da manzon Allah. Haka miji da zai kara mata don kare kansa kuma don ya tabbatar da addini, ba domin ya nuna isa ba. To shakka babu in za ki fada da shi, Allah na tare da shi, manzo na tare da shi, salihan bayi na mummune suna tare da shi. Ba salihan bayi a lokacin da manzon Allah kenan suke da daraja ta sama na ƙololuwa kamar Abubakar da Umar. Su biyun ga duka kuma yaransu ne biyu suke son su tada kashin baya a cikin gidan auren manzon Allah. To iyayenki ma sun ce ba su bayanki, me za ki gani? Shi yasa har dai manki ta ce in kika rabu da shi to ba ni ba ki, lalle shi dai namijin nan ya cika namiji. Ko wannan namijin nan in manki na ga akwai biyan buƙata, shi dai yanzu akwai wasu iyaye kuma kwadan ya yawa, Allah ciyaye. Ta shi yasa amma yana da wuya komin kwadanta kuma tana tune da diyanta. Aiki ba ki sani ba ne, komin lalacin mijin nan ba ki sani yana da daraja. Shirran da kika fita na ma ci daidai ya same ki, mu yarda da yi san ba ware me abin kuma ya wuce. Shi yasa kaki yadda ki yi balle a abin nan. Kai ma namijin ka ga mace kana so, tun da ka yadda akwai wani kuskure babba da ake yi. She ya je sai daga nisa, she ce ga uwar gidana soko. Kaga ka tun nuna mata in ya so ta fara neman hanyar da za ta zauna da ta a lokacin da uwar gidan ba ta da labari. Shi yasa kai ka bari ta fahimci kaman uwar gidan ga haka take, shi san za ta zo bayin da ta zana wuta ne. In aka zo da wutan aka kara kan wutan ban yadda kai ka kamu. Ta shi sa kamata a gano ƙarshen zance bayan Allah bisa kan wannan abin da ke gudana tsakaninmu da ku iyayenmu mata. Mu san addini ne, addini kuma haka yake zuwa ba da daɗi ba. Kowa she ya hau kan ainihin kayan kuma she ya gaji. Latarkabunna Tabaqan an tabaq. Da mu masu yi da ku da ake yi, ba wanda ke da sauki, sai dai an kai kiyama an samu aljanna. To Allah ka ba mu aljanna. Allah aurayyan mu ka sa albarka ciki. Wayanda ke gidan aure, Allah ka anin tabbatar da anin sukuni da limana da samun kwanciyar hankali a cikin gidan aurayyansu. Sa'annan ka ba da ci da sha, sa'annan ka ba da kwanciyar hankali. Duk abin da zai firgita su ya razana su a gidan aurensu, Allah ka kiyaye su. Allah ka sa aure yayi kyau, yayi ban sha'awa, har duniya ta gano kamar in ba da auren ba bai yi. Ko da ke yanzu duniya ta canza, akwai wani huska uku da ke zuwa, wannan ban iya yi batun shi daga nan, la'alla marinci na batun shi, shine abin da zai tafiyar da duniya, muna so ko ba mu so. To ya kamata kowa ya shirin wannan kan wannan shekara 20 da ke zuwa ya kai, kuma zai soma ne nan zuwa wani shekara 10 ya canza, ko muna so ko ba mu so. To shi sa Allah ya da karatu mu marance, in ban manta ba na ba ku wannan da anasir da hanyoyi da za a bi a fita. To bisa kan wannan, iyaye ku yi hakuri da mazajenku. Kowanne namiji kan da kika gan naki nan haka no yake. In kika fita karkashin shi zaga kama a ashe ma gagara shi, kuma ba ki taba barin wani aure ki shiga wani aure, she wata rana kin ce da na sani ma da na yi hakuri. To shi sa yi hakuri da nakin nan, tunda ki uwar gida kike wurin, kar ki je ki zamo amarya, balle a ce kin kwace miji. Allah sa mu kare lafiya. Allah zauna da mu lafiya.
Matan da yawa sun fito nisa na yi.
Muna gode ma Dr. Faran da irin wannan dawainiya da ya soma. Yau sati daya ba shi da rana ba shi da dare, yana tunanin ya zai ainihin gayyato malamai, yana kuma tunani ya zai gayyato al'umma, yana kuma tunani ya zai tara kayan zama. Kamar da na ga bawan Allah Hashim, organizer mu, shi ma ya yi kokari cikin taka rawan gani. To Allah ya mashi kuma albarka, Allah ya sa ya kare lafiya, don shi ke dokan mu da moto, kowa ya masu shi ciya da doki, amma gudun shi ya yawa. Shi sa ku ta addu'a mun hau duka mu sauka lafiya. Allah ya gaskiya gudun shi ne yayi yawa. Shi sa ku ta addu'a, kana iya ka kai lokaci kana wasu kan ka duba, kafanka ya konguri wani mota. To shi sa ba mu da irin shi. Iyaye, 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 ina dai gaya muku ne don ku taya mana addu'a, muna son shi sosai, kuma mujahidin mu ne insha Allah, kuma addu'an ku karbabbiya ne, balle irin nisan wurare da kuka fito, in Allah zai saka muku yana fito ga cikin addu'o'i kuma da za ku yi. Shi yasa kamar da muke addu'a kuna hansa amin, kuma ku yi ma waɗanga malamai addu'a, sun taso matasa ne, suna son su yi ma addinin Allah aiki, to Ubangijin Allah ya sa musu hannu, ya ba su arziki da za su yi wannan dawainiya da shi, domin in ba arziki waɗanga ba ba yi. Ga shi za ku wasa kenan, su ne kujerun, su ne malaman, kuma kamar malam daga Kumashi yo, Malam Shakur daga Kumashi, malam daga Tamale, malam wani, to waɗanga duka in ba ikon su je su dawo, gobe kun neme su ba ku samun su. To su karan kansu malaman Allah ya wadata su. Allah ya wadata su. Allah ba su arziki na gari. Allah ba su arziki na gari wanda zai sa su manta da arzikin wani mai kudi, ko arzikin wata hajiya, ko arzikin wani makaranta, ko arzikin wani masallaci, su wayi gari su karan kansu suna ainihin jin daɗi kamar sun yi aiki suna da arziki na halal. Allah ka yi musu haka. Ba zan manta ba, iyayenmu malamai waɗanda suka karantar da mu, Allah ka sa wannan lada da muke fama ya kai su. Allah ka sa ya kai su. Allah ka sa ya kai su. Da daman su na gidan gaskiya, wayanda ke can, Ubangijin Allah muna rokanka, masu jin daɗi a kabari cikin su Allah ka kara musu, wayanda ke cikin wahala Allah ka tausaya musu. A babana karami da sayin nan aka kira, wai ya rasu yanzu haka ba bisa ba daga Kumashi. Na rasa gane in tai ko kar in tai don karatunmu na yau, amma ban san ya zan yi ba, amma komin kulba da dai gobe na kai Kumashin Allah yadda. Ina masa addu'a, Allah sa shi ma ya je a sa'a, Allah sa ya je a sa'a, Allah sa ya je a sa'a. Dangin gaba dai Allah ba su hakuri, Allah ya ba su hakuri, ya kuma ba su ladan hakuri, ya sa shi kuma ya je a sa'a, ya hadu da kakanninmu da iyaye waɗanda dama sun rigaye shi gidan gaskiya. Allah muna rokanka, in ka tashi daukanmu ka sa muna da imani, kuma kana yadda da mu, kuma ka doke mu muna hurce kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. نسألك نعيم الجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار، برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. إلهنا، كل من أعان دينك فانصره. اللهم ربنا انصره. إلهنا، نسألك أن تطعم مشايخنا. اللهم يسر لهم أمرهم، اللهم يسر لهم أمرهم، واحفظ لهم أهليهم، واحفظ لهم أهاليهم. اللهم يسر لهم أمرهم، واجمعنا جميعا في نعيمك ونعماتك في الدين والدنيا والآخرة، واجمعنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم لقاك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير.